Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu.
Yawwa, sannu.
Ya aiki?
To, aiki da godiya, ya mutanen gida?
Ya ƙoƙari, to lafiya kalau.
Alhamdulillah. To, me kike so ki sanar ne?
To, ina neman taimako ne akan mijina, akan ciwon da Allah Ubangiji ya ɗora mishi. Ya samu lalura ne tun yana Maiduguri. Ashe ciwon koda ne. To da ya zo muka je asibitin sojoji, suka mishi test, suka ce ko ulcer ne ke damun shi, amma ulcer ɗin irin mai bleeding ɗin da ana sa mai jini, ana sa mai jini, amma jinin kuma ba sa ganin gun da ya jini yake tafiya. To daga nan shine suka yi report na, suka ce mu tafi UCH. To da muka je UCH kuma ana ta mishi test, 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 aka zo aka ce mana ai ciwon koda. Dan mun yi kwana 3 ma UCH kafin suka ce mana ciwon koda ne ke damun shi. To lokacin ma ni ba san me ake kira dialysis ba. Suka ce za a mishi dialysis. To na ɗauka suka ce idan aka mishi zai ji sauƙi.
Shi me ke dialysis ɗin?
Eh, shi dialysis kamar wankin koda kenan. Eh, to sai suka ce za a mishi, aka mishi jikin shi zai yi ƙarfi, saboda tunda baya iya zama, baya iya komai, lokacin ma daga shi ma sai dai a daga shi. To aka je aka mishi dialysis, inda aka je aka yi dialysis, sai na ci kuma an ci kuma gobe muka je muka biya kuɗi 33,000 kuɗin dialysis. Bayan mun biya 33,000, sai suka zo suka rubuta mu wasu magunguna da su menene, suka ce zan je in siso. Da na je siyan wannan magungunan da kayan aikin sai aka ce mu 16,000. Na zo na biya. To the next day kuma sai aka ce za a ƙara shigar da shi dialysis again. Sai ce to na ɗauka da aka mishi sau ɗaya shi kenan, sai aka ce za a sake mishi. To tun daga nan dai muka shiga wankin koda kenan. Da muka shiga wankin koda muna yi sau ɗaya a sati, yanzu sai ya kasance ma har sau uku. Suka ce muna so mu samu lafiyan shi za a dinga mishi sau uku. To lokacin sai na kawo musu kuka, an ce to sau uku nan da aka ci za a dinga mishi, sau ɗayan ma a sati, da nan muka cire kuɗin albashin shi muka biya kuɗin dialysis wajen 50,000. Kuɗin albashi ya ƙare, ga abinci, ga yara. Na ce to ga mu kuɗin makaranta, ce to yanzu ya za mu dinga yi? Wata za mu yi kwana 5 ba mu kai shi, sai ko idan aka tashi kuma kai shi sai kaga jiki ya tashi, ce nan ba numfashi, kaga ya faɗi ya suma. Wallahi wallahi wata rana ma da na zo na same shi jini na fita ta bakin shi, yana kumfan baki, na sa ihu, mata ne suka fito, da ba sojoji, duk wasu suna Maidugurin. Mata suka muka janyo shi daga bayan gida, muka fito da shi, aka dinga danna mai ƙirji kafin da kyar aka samu mota aka kai shi UCH din. A lokacin ne aka sa mai OCG. To tun daga nan ban so uku ba tashin hankali ne nake neman taimako. To mun riga mun kai maganan wajen manyan sojoji, to an ce abin yana wajen headquarter, yanzu yana headquarter a ina ne, a Lagos, a Bonika. Wa daga nan ne yanzu ake jiran abun. To har yanzu na ta majira tun watan 2 ya zo ke faman jinya nan. To akwai wani wajen wani kwamanda da muka je yake kira sai aka ce wai takardar na nan, amma kuma ba a gama abin nan ba, abin manya. To har wani kwamanda ma ya ce mu in zan shiga neman taimako, in ma rance za mu nema, mu nema rance. To ya shiga muna shiga cikin jama'a mu ce muna neman taimako, gashi gashi abin da sami gidana. Wani sa'in za mu samu 3,000 a masallaci, wani masallaci za mu samu 5,000, wani masallaci za mu samu 2,000. To wannan kuɗin da muke samu wata sai dai mu haɗa mu je mu biya kuɗin dialysis da shi. Na rantse da Allah har filayen Baba Ummi ma mun siyar akan maganar dialysis ɗin nan. Mun siyar da kayayyakin shi akan maganar dialysis ɗin nan, kuma har yanzu kuɗin bai fita ba da muke jira na sojoji akan ya fita a mishi aikin. Har yanzu ba rana, ba mu san ranar fitar kuɗin ba.
Na ji kin cika kiran sojoji cikin magana ki, shi mijin naki menene aikin shi?
Shi mijina soja ne. Shi soja ne, kuma ciwon ma daga Maiduguri ya taho da shi. Da lokacin da ya bar nan ba wani abin da ke damun shi.
Me ya kai shi Maiduguri ne?
Ya je wai akan yaƙin Boko Haram ɗin nan. To suna cikin bush, suna cikin daji. To aka ce zaman dajin nan tunda ruwan su ruwa ba mai kyau suke samu suke sha ba. To abin da ya ƙara ya sa abin ya ƙara wasu kenan. To a cikin kuma suna ta mishi, suna ta bashi magani, ashe maganin hawan jini suke samun bashi, wa hawan jini, hawan jini ne. Ba su mishi wani test da za a san cewa ai ciwon koda ba ne.
To yanzu nawa ne kuɗin da aka rubuta muku na abu, kuma me za a yi mashi?
To yanzu wai kodan dole sai an canja, tunda abin ya riga ya zama wannan, ya riga ya ci jikin shi. Inda ce bai ci jikin shi ba ne, to shi yanzu in aka yi dialysis sau ɗaya, sau biyu, sau uku, maybe zai iya ya warke. Amma yanzu mun dialysis sau 23 kenan, yanzu gobe za a mishi na 24.
Duk nawa kuke kashe a in za a yi shi wannan dialysis?
Da muna kashe 50,000, 50,000 ba biyu, amma yanzu suka ga kuɗin ya yi yawa, sai suka sa mu sai wani roba, roba aka sa mishi shi a ƙirjin shi. Mun sai roban nan wajen 60,000.
Muka sai roba aka sa mishi shi a ƙirjin shi, ko da uku ne muka sai roba aka sa mai a ƙirjin shi. To shine yanzu ake mai ta wannan ƙirjin. Saboda an ce ta in ana bi ta kafan nan ko da wace kafan zai lallace, zai iya rasa kafofin shi. Aka ce to a dinga a sa mishi wannan roban, aka sa mai wannan roban, kuɗin ma zai yi ɗan yi mana sauƙi. To yanzu roban nan yana nan a jikin shi dindindin, yanzu ta roban ake yi. Muna kashe wajen 40,000 yanzu, wata da huɗu, wata za mu kashe 46. Idan kuma za a sa jini ne, zan sai jini 9,000 nake siyan jini, ko da 200 ne ma nake siyan jini. Wata za a ce leda biyu ake buƙata, ba jini a jikin shi kafin a yi dialysis.
To yanzu shi aikin canza koda da aka ce za a yi mishi shi ne kuɗin da kuke nema, kuma nawa ne kuɗin?
Sun ce a asibitin ne sun ce mana miliyan 8. To ga ba mu da miliyan 8 da za mu biya. Ba ƴan uwa kuma ba wasu na da shi ba. To dole ka shi ba mu taimako, sai dai ba mu 10,000, 20,000. To aka ba mu 20,000 nan bai ma kai kuɗin dialysis yi ɗaya ba. To shi ne na ga na gaji da yawon, wallahi wata idan na kwanta ma ban na iya bacci. Za ka ji jikina ko ina ciwo. Matan bariki sun taimaka mu, wannan zai ɗauke ne ce ya jira ana mu je nan mu nemi taimako. Za mu je, wani zai ba mu 10,000, wani zai ba mu 20,000. To amma kuɗin nan ana ba mu, sai dai ma ana nema, mun nemi ciko kafin a cika a je a yi dialysis.
To, kuna da yara ne? Na ji kamar akwai yara gidan.
Eh, ina da yara shida.
Kuma duk ku duk ɗawainiyar su a kanku take.
Insha Allah.
To yanzu a ƙarshe wani irin roƙo gare ki ga al'umma?
To ina roƙon al'umma su taimaka ma mijina, su yi ceton rai. A taimaka mishi a yi ceton rai. Ubangiji wanda ya taimaka, Ubangiji Allah ya taimake shi ranar gobe kiyama.
Ya sunan mijin naki?
Sunan mijina Alhassan Haruna.
Menene muƙamin shi ne a soja?
Chief Staff Sergeant.
To, wace hanya za a bi ko da mutane na buƙatar su taimaka muku? Sai ku faɗi hanyoyi da lambobin waya da suna da kuma account number.
Eh, a kai lambar wayan shi 080 32 45 20 22.
To sai suna kuma na account ne.
Eh, sunan shi Alhassan Haruna. Ina ga yana amfani da UBA ne.
Ni kina ga ki tabbatar tukun wani banki ne ke amfani?
Eh, yana amfani da UBA.
To account number ɗin na UBA ɗin fa?
Okay, 20 41 34 46 26.
Sake faɗa.
Ƙara mai to 20 41 34 46 26.
Kin ce
Alhassan Haruna, UBA.
Kin ce ke matar shi ce ai ko?
Eh, ni matan shi ce, ƴaƴan mu shida da shi.
To bayan nan akwai ko da misali mutane na buƙatar ƙarin bayani, ta waina za su ta wace hanya za su iya bi su same ku, misali kila address ko wani abu?
Eh, muna Makwalla Barak a Ibadan.
To shikenan. Allah ya sa a dace.
To amin ya Allah, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya sauke, Allah ya bashi lafiya.
Yawa, na gode, yawa, suna na Jamila Alhassan.
To Jamila Alhassan, mun gode.
Yawa.
Allah ya bashi
To na gode. Amin ya Allah.
Na gode.